Cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi kwata-kwata, ku cire shi. Kar ma a soma, kar ma a soma, saboda duk kuskuren da za ku ce Malam Jamilu yana yi, ba a majalisun ku yake ba. A majalisun ku yana karanta da littafin da ya sa gwargwado yadda zai iya kuma daidai. To ku ƙyale shi a nan, ba ruwanku. Wallahi tallahi gara ahlus sunna da dan bid'a. Wannan ita ce mauqifi na, kuma a haka nake son Allah ya daure na. To saboda haka sai kaga sun shigo jikinku ku ahlus sunna, sai ai gaskiyar labari Malam Jamila da kurakurai kaza kaza, sai har wani abu ya shiga kunnuwan wasu wanda suke da alaka da majalisin Dutsen Tanshi. Wannan ne dalilin da yasa sai ga suna taɓa majalisin Dutsen Tanshi, har ma ake ba da shawarar wai a cire Malam Jamilu. To ni a ra'ayina, duk lalacewa Malam Jamilu, duk lalacewarsa, to zaman a majalisin Dutsen Tanshi sai a tsaya a duba, zai haifar da almaslahatun rajiha ko kuma zai haifar da mafsada ne. Idan yanzu misali mutum yana karantawa a majalisi, sai wasu suka shiga suka fita, sai suka dakatar da shi da karantawa a majalisin. Kun ga na farko majalisin ya zamanto abin gabarsa. Na biyu, duk wanda suke son sa za su kyamaci majalisin. Na uku, an kawo musulmai rabuwar kai. Na huɗu, su waɗanda suke cewa su a cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, su ɗin fin Malam Jamilun daidai suka yi? Ai shi ma Malam Jamilu idan ya zo yana karantarwa a abin da ya shafi aƙidarsa, ai yana yin ƙoƙari. Kuskuren fa Malam Jamilu shine a ɓangara da yake magana a ɓangaren hadisi. Kuma shi ma da Allah maɗaukin sarki ya sa yana halaka da mutane wanda suke ahlus sunna, wanda suke da ɗan ido a ilimin hadisi, kuma da Allah ya sa yana ɗaga wayoyin mutane, duk wannan abu fa da ba zai faru ba. Da haka Malam Jamilu mutum ne nagartacce idan aka haɗa shi da ɗan bid'a. Kuma Malam Jamilu, wallahi majalisin Dutsen Tanshi ba za ku gane kun yi kuskure ba sai radda aka cire Malam Jamilu. Domin idan aka cire Malam Jamilu, zai koma ne ya yaƙi majalisin. Domin me? Zai ga ai sunna yake karantarwa, kuma kun zo kun kore shi. To zai zamanto majalisin mutum biyu ne suke yaƙarsa, da 'yan bidi'a da shi Malam Jamilun da aka cire. Kuma yanzu kana tunanin Malam Jamilu ba shi da masoya? Kana tunanin Malam Jamilu ba waɗanda suke saurararsa? Kana tunanin Malam Jamilu ba wanda suke bibiyarsa? Kana tunanin Malam Jamilu ba waɗanda za su yi fushi da fushinsa? A yau idan aka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, ba ka tunanin cewa waɗannan waɗanda suke son sa, suke bibiyar, suke waya, za su koma sukan majalisin Dutsen Tanshi? To daga ran da kuma suka fara sukan majalisin Dutsen Tanshi, to ba majalisin ake suka ba, har sunnar sai ya taɓa sunnar gurin. Domin duk wata sunna da ka sani mutum yake iya yi, su Profesa Mansur Sokoto, su Profesa Isa Mansur Isa Yalwa, su Profesa su Dr. Ibrahim Giyaɗe, irin su ainihin malaman Bauchi, irin su Disina, Dr. Ibrahim Disina, da sauran duk wani ahalus sunna da ka sani, har masallacin Gwallaga. Wallahi, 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 kun ji rantsuwa har sau uku. Tallahi, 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 kun ji rantsuwa har sau uku. Billahi, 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 kun ji rantsuwa har sau uku. Ba dan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, da sunnar da ake karantawa a garin Bauchi wallahi ba ta yi ƙarfin haka ba, da izinin Allah. Saboda Dr. Idris, duk wanda ya je Bauchi, hatta su Malam Jafar, da'awar Dr. Idris ta taimake su. Domin ba dan su Dr. Idris ba, da su Malam Jafar ba su je sun karantar a garin Bauchi ba, a Gwallaga lami lafiya. Su Dr. Idris sun taka muhimmiyar rawa. Domin Dr. Idris shi ne wanda ya dinga bin unguwa unguwa, lungu lungu, saƙo saƙo, yana karantar da sunna a garin Bauchi. Idan ba ku sani ba, ku sani, lungu lungu, saƙo saƙo ya dinga karantarwa. Su Profesa Isa Yalwa duk ba ɗalibansa ba ne? Na ga hajjama baki suka dinga yi. Ai juyin juya hali ne yasa ba sa intisabin kansu gare shi. Amma duk wanda yake garin Bauchi, to akwai albarkar Dr. Idris a jikinsa, domin ba dan Dr. Idris ɗin ba, shi bai isa ya karanta da suna lafiya ba. Kamar yadda duk wanda yake garin Kano, kowaye shi, akwai alkhairin Sheikh Jafar Mahmud Adam silar karantawar da yake sunna a garin Kano. Kamar yadda duk wanda yake karantar da sunna a Zaria da Kaduna, akwai alkhairan ainihin Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria.
Haka duk wanda kuma yake karantarwa a Najeriya da sunan sunna a Najeriya, kaf Najeriya, shi kuma akwai albarkar ainihin a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Duk wanda ya kasance yana iya fitowa ya hau mimbar ya karantar a matsayinsa ɗan izala wanda yake wakiltar sunna, akwai alkhairin a Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya rahimahullah. Kowanne a ajiye a kowanne ita gaskiya fa, ni fa matsala ta fa faɗar gaskiya. Yawa. Dan in ma za ka so ni ka so ni, in ma za ka ƙi ni ka ƙi ni. Dan na fito na soki Malam Jamilu ba shi yake nuna cewa bai da alkhairi ba. Kuma wallahi duk wanda ya kuskura ya cire dakta, ya cire dutsen, ya cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, ni ne na farko in dai Allah ya bani are da lafiya zan fara kalubalantar ku. Lalle lalle kar a so mu cire Malam Jamilu. Na farko ke. Na biyu, idan ka ce za ka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, sai mu ce me dalilin da yasa za ka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi? Sai ka ce kurakuransa da ake fitowa. Sai mu ce wannan kurakuran da ake fitowa na Malam Jamilu ai ba a Dutsen Tanshin yake ba. Ba dai baka karatun Almusannaf ba ne? To ai ba a Dutsen Tanshin yake ba. Ba a Dutsen Tanshi yake Almusannaf ba. Yana yi ne a wani masallacin daban. Da haka kenan idan kana so ka soki Malam Jamilu a matsayin yana yin kusakurai, shine dalilin da yasa kake so zaka cire Dr. Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi. To sai mu ce ma sai ka je karatun Aqidatut Tauhid da yake karantawa, sai ka je ka dinga fitar da kusakuran ciki. Idan suka yi yawa irin yadda yake al-Musannaf, mun yadda ka cire shi. Amma malam yana karantar da, yana iya ƙoƙarinsa wajen karantarwa da yake yi na Aqidatut Tauhid wanda ake a Dutsen Tanshi. To bai dacewa kuma ka ce zaka kori Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi. Kasancewa me? Kasancewa abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi daidai yake yi. Abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi alkhairi ne. Abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi kariya ga sunna ne. Abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi, duk ɗaliban Dr. Idris waɗanda suke zama a kujerar Dr. Idris a Dutsen Tanshi, babu wanda yake raga-raga da 'yan bidiya irin Malam Jamilu, wallahi babu. Saboda su wa'annan mutanen na garin Bauchi, bayan kai musu raddi na ilimi kuma sai kai musu raga-raga, saboda wannan sai Abul Fatahin ba su da mutunci, sai an musu raga-raga. Shi kuma duk wani ɗan bidi'a da kake gani ba a buƙatar kai masa magana mai laushi, ka gaya masa magana mai kaushi idan ta bayyana gare ka ba neman gaskiya yake ba. Amma idan ta bayyana gare ka neman gaskiya yake, to sai ya gaya masa magana mai laushi, kamar yadda Fir'auna ma dukkan gare masa Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Musa umarni a gaya wa Fir'auna magana mai laushi a sura ta 20 aya ta 44. Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, suratul Taha. Ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu ya tazakka aw yakhsha, wa la'alla zai tazakkuri kuma zai tsoron Allah. Saboda haka kenan duk taurin kan ɗan ɗariƙa idan ya zama cewa ya bayyana gare ka neman gaskiya yake yi, to sai ka gaya masa magana mai laushi. Amma idan baya neman gaskiya, to mai kaushi ake. Da haka shi kansa Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah madaukin sarki ya ce a gaya wa Fir'auna magana mai laushi, ai a fi bidayatul amr kenan, a farkon lamari, wala Allah shi Fir'auna sai tuba. Amma lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo gun ainihin Fir'auna, ya yi masa wa'azi, ya masa wa'azi, da ya bayyana gare shi cewa taurin kai ne da Fir'auna. To a lokacin ai bai aiki da qula lahu qawlan layyin ba, sai ya gaya masa magana mai kaushi. Sai ya ce me? Walaqad ataina Musa tisa ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala fir'aunu inni la azunnuka ya Musa masahura. Qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu masabura. Lokacin da Fir'auna ya ce kai bisihirci da ya gaggawa magana mai kaushi, ya bayyana ga Annabi Musa alaihi salam cewa fa shi fa Fir'auna ba fa gaskiya yake so ba. To a sannan sai ya ce inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, ni ina da yaƙinin kai halakakke ne, batacce ne kai, ya kai annabi, ya kai Fir'auna. Kaga a nan ai bai kaulan layyinan din ba. Saboda ne? Saboda an samu mukabara, an samu taurin kai da kangarewa. To idan aka samu taurin kai da kangarewa, to a sannan ba a magana mai laushi, mai kaushi ake. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Allah ya ce ka kausasa musu. A kuma wannan Qur'anin dai da Allah ya faɗi wannan, kuma a ciki Allah madaukin sarki yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
Allah madaukakin sarki su sahabban manzo Allah saboda gaskiya suke nema, sai Allah ya ce ka gaya saboda rahama Allah kake musu magana mai taushi. Waɗanda ma ko ba su shigo musuluncin ba, wanda suke manzo Allah ya bi su magana mai taushi, yasa sai suka musulunci, suka ga kyawun ɗabi'a musulunci, kyawun ɗabi'a manzo Allah, suka shiga musulunci. To wayannan kenan. Amma waɗannan waɗanda ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan mutanen fa kangararru ne, sai Allah ya ce wa gluz alaihim, su kuma a makawasa musu, wal yajidu fikum gilza, a ji kaushi a tare da su. Saboda haka su wa'annan su ake musu. Saboda haka waccan aya cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 125, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ai wannan ana magana ga mutumin da baka sanya yake ba tukunna. Wanda baka sanya yake ba, to a lokacin sai kai masa da hikima da maganganu mai daɗi. Ba in ya bayyana yana taurin kai, to kaushi ake. Da aka cire Malam Jami daga Dutsen Tanshi kwata kwata, ku cire shi, kar ma a soma, kar ma a soma, saboda duk kuskuren da za ku ce Malam Jami ne yana yi, ba a majalisun ku yake ba. A majalisun ku yana karanta da littafin da ya sa gwargwado yadda zai iya kuma daidai, to ku ƙyale shi a nan, ba ruwanku. Wancan kuma laifi da Malam Jami da ba zai karɓi gyara ba, amma kuma yana karɓar gyaran da ya ga dama in yayi niyya. Amma dai a ƙarƙashin gaskiya babu na adalci, idan kuma za ka karɓi gyara kai tsaye za ka karɓa, ba sai kai mata kwaskwarima ba kowaye. To da haka Malam Jamilu, kai kuma ka gyara a wajen karatunka na Almusannaf, ya zama to kana karɓar shawari da kuma kiraye kirayen wayoyi da ake ma, kana yadda kana amsa kiran wayar mutane, ba ka ɗaga baƙuwar lamba. Ka gyara wannan halayen. Waɗancan abun kuma da mutanen Dutsen Tanshi aka cira, wannan ba mu yadda ba sam. A ruguza wannan magana, babu ita, ban yadda ba, ba mu yadda ba, mu ahlus sunna ba mu yadda ba. A cire ta kai ma za ta haifar da barna.